أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 6 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wadda ta yi daidai da 8 ga watan 4 miladiya 2022. Mun yi yammaci cikin yardar Allah a wannan rana ta Laraba ta ba ranar samu. Za mu tashi akan aya ta 25, wadda kuma dama akan ta muka kwana cikin yardar Allah. Na karama Allah sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Allah ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka yi bishara ga waɗanda suka yi imani sannan kuma suka yi aiki na gari. Sun haɗa babai guda biyu, ga imani ga aikin ƙwarai. Malamai suka ce duk inda ka ji aikin ƙwarai ba za su gaza daga abubuwa guda huɗu ba. Na farko, wannan aikin arzikin ya samu al'ilmu, akwai ilimi a cikinsa. Abu na biyu, a samu anniya, ya zama na akwai kyakkyawan niyya a cikin wannan aikin. Abu na uku, asabru, ya zama da cewar akwai haƙuri wajen bin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko wannan aikin da za ka yi to dole sai ka yi haƙuri a kansa. Abu na huɗu, al-ikhlas, a sami dan saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan abubuwan guda huɗu, malamai suka ce duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu a cikin kyakkyawan aiki to ya samu dacewa da yardar Allah. To wannan bishara ce bayan kun ga an gama da hayaniya da shirman munafukai waɗanda suka dinga zangon ƙasa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka hana sahabbansa zama lafiya, suka yi jefa musu kokonto, suka yi ta taɗe tafiyar saboda kar a je inda ake buƙatar zuwa. To amma dai kun ji dai ƙarshen makomarsu, wanda dai ya ƙi yarda da Allah, Allah ya tana don wuta, kuma wadda makamashinta mutane ne da duwar wasu. Da haka kuma an tanade ta saboda waɗannan da suka yi kafirci suka ce ba za su yarda da Allah ba. To amma mumine hankalinsu ya kwanta, waɗanda suka bi tafarkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala to su kwantar da hankalinsu, domin ga albishir shine ce allazina amanu, waɗannan da suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aikin kirki, Allah ya ce anna lahum jannati, su suna da aljannatai. Kun ji abin da Allah ya tanadi. Aljannatan nan wani wuri ne na musamman da Ubangiji ya tanadi, wanda ta jarimin tatil anhar, wato ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinsu, lambuna ne, katafaran koguna ne. A nan idan mutum ya taɓa zuwa, ina jin ko akwai Ibom ne, to a nan akwai wani hotel da yawanci duk wanda suka je suka dawo za ku je da suke ba da labarinsa.
Domin sai su kasa ganewa shin wata aljannar duniya suka shiga? Saboda to sunansa ko ne ko? Cross River ne ko? Yawwa. To sun ce kasansa gaba ɗaya duk ruwa ne ƙasa. Saman kuma idan ka shiga kawai gilasai ne. Ta ciki kawai kana hango na waje. To kun ko Allah ya tabbatar mana a cikin bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, akwai kun ga samun aljanna akwai gilasai, sai ga mutum na ciki yana gano na waje, na waje na gano na ciki. To sun kwaikwayi abubuwa da yawa. To amma kuma kamar yadda muka yi imani da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita aljanna fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala qatara ala qalbi bashar. A cikin ta akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarinsa ba, zuciya ba ta taba hararowa ba, a zuciyar ba ka taba jin ɗarsuwar akwai ma wannan abin ba. To da haka wannan ta gidan duniya kun ga sun je sun gani, mu kuma an san mana da labari, mu da ba mu je mun gani ba, an gaya mana ga yanda take. To duk inda ya kai ya isa za ka ga ciyayi ko wani ado na fulawoyi, sannan kuma ka ga ruwa. Wasu gidajen ai za ka ga idan suka kasaita, za ka ga gidajen an saka ruwa yana tsiri, yana tsalle, yana juyawa, saboda wannan ne yake da ƙawata gidan. Kuma idan ka shigo gidan sai gidan ya baka sha'awa. To duk gidan da ya kai gida babban gida, to za ka kusan a kewaye ke da shukoki, korayen abubuwa sun ɗauke wannan hankalin wanda duk ya shigo, sannan kuma ga ruwa na gudana. To aljannar Allah ya tanadin waɗannan lambuna, sannan kuma ta ƙarƙashinsu ruwa ƙoramai na ta gudana. Kullama rizqu minha, duk lokacin da aka azurta su min thamarat, min thamaratin, daga abin da ya danganci kayan marmari, apple ne, inabi ne, da sauran abubuwa waɗanda zaka ga kana shan su, kana jin zaki, kana jin daɗi, wanda a gidan duniya wani sai shekara yanzu ka tambaye shi yaushe rabanka da apple, ya ce ya shekara ma shi bai sha apple ba. Inabi kuwa ba ya? Au. To kai malaka wuce shekara kenan. To ɗata fa. Eh? To ai da gaskiyarsa. Saboda gidan duniya da yanzu misali shi inibin nan, kun ga idan ana auna shi a kilo sai ka ji ana magana 2,100 kaza ko 3,000. Don saboda Allah ni da ka ba wannan ba gara ka bani kaza ga sai shiya ba. Eh, ai za ka bar rashin ranka. Eh, to da ka jefa shi a bakin narkewa yake. To amma dai tunda Allah ya yi mu'mini tanadi a gidan lahira, to Allah ya kai mu can ai kallo. Eh, ka huce haushin ka in kaje, ka zube a gaba, ka sha iya shanka, saboda ka sai dai inda mai ya kare kawai. Eh, kai tatil har da giya ma. Ba kware ba. Ai wanda duk bai sha giyar duniya ba, wannan mai warin, wannan mai doyin, wannan mai dacin, wannan mai sa maye, kana tafiya kana tambele, ka haɗu da shin tinkiya, ka ne mata sallama, ka ne mata sannu. Eh, ya daki bango ya ce sannu, ya haƙuri. To kun ga ta lahira ba haka take ba. Allah ya tanade ta, kuma ita ƙanshi ne da ita, ga zaƙi, ga daɗi, kuma ku ƙoramu ne can tafki tafki ne na giyar ma ga sana. Allah ya tanadin wannan. Ai to wani bawan Allah ke magana ce, kai mutuwan nan muri Allah ya kawo mana ita, mu je lahira malam mu shiga aljanna. Yace menene? Yace wallahi gidan giya za shi. Eh. To ka gani, to Allah ya riga ya tanadi wannan, amma saboda mu ne. Duk wanda ya sha ta a nan, ya sha wannan ƙwayoyin, ya sha waɗannan shulisha, ya dinga makuwa yana buguwa, to ya gama yawo. Saboda haka zai je can, amma babu. Kun ga daga yanda Allah ya wasafa mana, idan muka duba cikin suratu Muhammad, Allah ya gaya mana yanda ita aljanna nan take. Masalul jannati allati wu'ida almuttaqun, sai ce fiha anharun min ma'in ghayra asin wa anharun min laban, ya ce lam yataghayyar ta'am, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min 'asalin musaffa, shawlahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim. Yace kaman huwa khalidun fin nar, ba zai yi ba. Wa suqu ma'an hamiman faqatta am'a'ahum. Allah ya kiyaye mu da wuta. Mun ga ya ce kwatankwacin aljannar da aka yi wa masu tsoron Allah alƙawari da ita, fiha anharun, a ciki akwai ƙoramin da tafki tafki na ruwa, amma tataccen ruwa. Nan ake da faro, nan ake da swan, Nan ake da duk wani ruwa da a duniya ka kake magana shine tatacce. To wancan Allah ya tanade shi, ba za a sa masa alimin ba. Kun ga ko ruwan sama yanzu da yake sauka, ina alimin yake? Ruwan Zamzam da kake sha, ina alimin yake? Amma ka duba, ka sha ya kosar da kai, kai addu'a ka sha ka samu waraka, kai niyya na fatan alkhairi, Allah ya baka. Kun ga ruwa mai albarka ke. Ga ruwan sama lokacin da yake saukowa, ka daga hannunka akwai ijaba nan ma, in ka ga Allah buƙatar ka, Allah zai karɓa a lokacin da ruwan yake saukowa. Sannan ka tara kofi, in ka kalli ruwan sai ka ga bai canja ba ko kusa ko alama, tar yake, ga haske kuma ga zaki a baki. Akwai mutumin da dacen ban sani ba ko yana rayu ko ya mutu, a nan waje yake, wani dattijo bawan Allah. Shi tanadin irin makama kan jarkokin nan yake, irin drone drone ɗin nan. Kawai da damuna sai a ciccika masa su da ruwan sama. Wannan ruwan su yake shekara yana sha. Yace shi wallahi ba shan wani ruwa in ba wannan ba. Dan haka faro ya huta, ba ruwansa da kashe kudinsa, kuma gashi da lafiya mala. Eh, ba typhoid. Kuma wannan kaga ana samun typhoid a cikinsa, ana samun zazzaɓi a ciki, ana samun wasu matsalolin, amma wancan ghairi asiri. Wa anharun min labanin, Allah ya ce kuma akwai ƙoramu na kindirmo, na kindirmo. Ta san ɗan adam da kwaɗayin madara, yana son madara. To Allah ya tanadin wannan ƙorama ta madara ta nan duniya, tsakanin tumbi da jini, ta nan Allah ya tsare yake fitowa. Shi yasa suka ce to kaga asalin zamanan da kake sha kana sha kai ka sha daɗi, ashe ta tsakanin ƙazanta ma yake fitowa, tunda tumbi dai kowa ya san me auren jini. Yanzu aka ɗebo jini aka baka, kaga ba za ka sha ba. To ta wannan tsakanin kuma Ubangiji yake tace wannan nonon da muke sha da wannan madarar da muke sha. To amma Allah ya tanadi wata ta musamman tatacciya a aljanna, kuma tafki ne, korama ce. Nan ko in za a yanka kaka nuna koramar kindirmo, babu. Yanzu yawanci ma babu asalin kindirma, sai dai kawai wannan haɗe-haɗe kwalba da ake yi. Hatta fulanin, in ba fulanin riga na sosai ba, to wanka je za ka tarar da haɗi ne. Sai ka ga an sai madarar gwangwani, an je an kaɗa, an gauraya, an tada ita. Kai ka je ka so ka ce kana shan magani, mai magani ya ce maka ka sha da nono. To amma ka sha ka ji bai aiki ba. Saboda me? Saboda ai ba nonon ka sha ba, madara ce. Haka yi gwadin nan duk da ake sha, yawanci za ka ga duk a ce maka ai wannan, sai a sa hoton saniya a jiki, yaudara ce, amma ba wai asalin kindirmo ba. To Allah ya tanadin wancan, ya ce wani harin min khamrin, akwai kuma tafki, wannan shi kuma na giya ne, min khamrin. Ya ce lazzatin lisharibina, daɗin sha a wajen mai sha. In yana sha sai ga har yanga yake mala, yana karkace kai. Saboda mai? Saboda daɗin wannan giyar da yake sha. Shi yasa nace muku akwai zaki, akwai daɗi, akwai ƙanshi, akwai ƙanshi sosai. Sannan sai Allah ya ce wa anharun min asalin musaffa. Sannan akwai tatacciyar kuma zuma. Waɗannan duk wasu abubuwa ne, kayan daɗi ne a duniya, kowa yana so. To amma kun ga, ku duba ku gani, ta nan duniya wani ƙwaro ne yake yin kashi, wannan kashin nasa a tara, ka sha ka gyara abin shan ka, ji shi yana da zaƙi, ka lasa ka ji zaƙi, ka sa shi ka yi magani da shi ya warkar da kai. In ciwon ciki ne, ka ji babu ciwon ciki. Haka Allah ya shirya maka a gidan duniya. To yadda ta duniyar nan take da daɗi, to ta lahira kuma ta fi wannan daɗi, ta fi wannan garɗi. To waye zai samu duk waɗannan abubuwan da ake lissafawa? Allazina amanu wa amilus salihat. Wanda ya imani da Allah, ya aikin kirki, bai munafunci na irin waɗancan kafiran ba, to shi zai samu wannan sakamakon, tunda wancan shi an gama masa sakamakon sa wuta. To kai kuma mumini, idan ka bi Allah, ka tsaya kai aikin ƙwarai, to kai ma ga tanadinka da Allah ya maka. To sannan kuma Allah ya ce akwai samun gafara. Wannan ma wani abu ne. Akwai ganin Allah, dan aljanna zai ga Allah. Saboda haka in kai sa'a ma ka tafi aljanna ta ƙarshen babbar, to kullun sai ka ga Allah. Kullun kana asarar kenan ko kana White House, amma ta gaskiya kullun in kana son ga Allah sai ka gan shi. Wannan ko wani babban abu ne wanda babu farin cikin da ɗan aljanna yake da shi fiye da Allah yarda da shi kuma ya ga Allah.
Ce gashi na fadar Ubangiji, to kuma me rage maka? Ai duk wannan wahalar, ka sha talauci a duniya, ka sha ciwo, ka zauna a daji, ka zauna babu daɗi, ka yi baƙin ciki, ka yi sallah, ka yi wane ne, ana tarawih, kai ba za ka gudu ba. An yi azumin, ka gyara azumin ka lafiya lau. To ranar za ka fara tana ka ce alhamdulillah, Allah na gode maka. A duniya wasu suna cewa kai da Allah can aljanna ba ta mai rabo bace. Eh, gaskiya ne, ta mai rabo ce, amma kuma sai wanda ya aiki, sai wanda ya aiki. Da ka zo ka ce masa tashi mu tafi sallah, tashi mu tafi wajen karatu, tashi ana ashan, tashi ana waye, zai dinga cewa kai da Allah abu, kai sarkin addini, komai addini addini. Ishi ya kawo mu ai addini muka zo yi. Allah ya ce mu zo mu yi addini, ba abin da ya kawo mu yi in ba addini ba. To lalle mu yi da gaske, in Allah ya yarda za mu samu wancan ta goma shi da wancan arziki da albarka. To wannan kayan marmari da za a dinga azurta su da shi, rizqan na daga arziki ne, domin a daɗaɗa musu akan abin da suka yi. Qalu, su da kansa su dinga hazal ladzi rizqana min qabl, ai wannan shine wanda aka ba mu dazu. A wata ma'anar malamai masu tafsiri suka ce a shi wannan irinsa ne muka ci a duniya. Ce ba irinsa ba ne, kama yi da shi wannan abin din ba shi ba ne, wannan inabin ba shi ba ne, wannan menene in ma ɓaure ne, ka san ɓaure da zaki ko? To koma dai shine wannan ba irin na duniya ba ne. To amma kuma wanda aka kawo masa ɗazu ne, yanzu wanda za a sake kawowa sai su ga ya sake canja, sai su ga ai ba irin wancan ba ne. Allah ya yi wata ni'ima, ya sanya hikima wajen canjawa. Shi yasa shi faɗan aljanna kullun kullun sauyi yake gani. Kuma da za a ɗauke ka daga aljanna ta ɗaya a kai ka ta biyu, wallahi sai ka shiga sai ka ce a ashe kai baka san komai ba. Ko kuwa yanzu mutanen da suke yawo ƙasashen duniya, ka je Dubai ko yanzu mu dai nan Najeriya babu inda ƙasashen Laraba ne ba inda aka bakara kai na ai kamar can wajen. To kullum mutum in ya fito da ya koma sai je tare tare da canjawa. Idan kana zuwa Saudiya bana ka je, in ka dawo da ka je sai ka nemi ka bata, saboda me? An kayatar da abubuwa malam, wuri sun yi kyau. Yanzu cikin haramin Makka ko na Madina ne ba za ka shiga ta wata ƙofar, in ba sa ba in ka nausa wallahi ka ce kana saka data inda ka shiga bata za ka yi, ba ka wato ta nan wurin ba. To don Allah idan akwai irin wannan alatin a duniya, ya muke tunanin aljanna? Wani irin shirin Allah ya mana. To balle ko mutum ya tafi ta uku, balle mutum ya tafi ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ta ƙarshen, wane mutum? Wallahi shi yasa wato bakin ciki ba baka yin sa aljanna kwata-kwata. Shi yasa Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gilli. Kafin a shiga da kai cikin gidan aljannan ma ana tsallake da kai siratsi, don da ka tsallaka siratsi to kai ka tsira. To aljanna kawai salamu alaikum, ga muna mala'iku za su tare ka suna salamun alaikum, amince tabbata a gare ka. Saboda me? Ya dinga fa nema ajrul amili da madalla da sakamakon masu aiki. Ka yi aiki a duniya, da ba kai aiki ba za ka samu ba. To shigo, za su dinga maka wannan maraba maraba. To a nan ne kuma sai a tsaya, sai a caje ka tsab a ga zuciyar. Gudun kar ka shiga aljanna ka tuno ran nan da muka tsaya a saman sallah sai da ya taka ni, wallahi ni fa na daɗe ina jin haushin sa a gidan aljannar. Ai an wuce wurin, ai nisan da na wuce na gaine mun wani gani gani, wallahi na daɗe haushin sa nake ji, wallahi dama dai na bata mun rai, an wuce wurin. To sai a tsaya sai an zare maka wannan mata ka ta bata maka rai, ko ita tana maganar ai dama akwai ran da ma akan kuɗin ce ba ne, wallahi sai da kuka yi rigima. To duk wannan wallahi sai an cire maka in ka shiga aljanna kawai lafiya lau ma. Na sallah ai ka gama da sallah aba aba Abdulmajid, wani sallah kuma? Ai a duniya ake bautar Allah, amma kana zuwa lahira ina maganar bauta? Ai komai kawai ka muri abin da ka shuka shikenan.
Amma malamai suna cewa wai abinci a can in kana son ka ci sai dai kawai ka ji kamar ka koshi, kuma suna cewa za ka iya ci. To amma ne matsayin magana?
Ashe baka more ba. Ai malam, in tsuntsu kake so za ka ma tsuntsu ka cika more. Idan bayan ka gama ka ji kuma a'a wasu kajin aljanna kake so su ma a kawo su. Ka ji rana a kai ka gama rayuwarka a duniya ba ka san daɗin ɗawisu ba, ce ka ɗawisu ko kuwa talatar sai dai ka dinga jin labari a nan gidan duniya. To yanzu a kama ɗawisu ba alsa. Wallahi malam, Duk wani abin da ka sani wannan na rayuwar na wahala babu shi. Ba za ka ji wari ba, ba za ka ji ɗoyi ba, ba za ka ji kashi ba, ba za ka ji fitsari ba, duk babu wannan ba. Mata ba su haila, ba haihuwa, kuma duk tsufan malam yaro zai dawo. Eh, wallahi an faɗa mu. Na? Mata? Ai ba iyaka. Ai sai inda kawai ƙarfi ya ƙare, sai inda abin da aka baka. Ai matan dama musamman Allah ya tanade su, suna nan ya zube su. Idan kana da su a duniya to za a daɗa gyara maka su. In baƙaƙe ne su zama to fararen fararen, amma ba na bilicin ba. Kun gani? A gyara su irin na lahira. Sannan su za su jagoranci matanka na lahira, matan aljanna kenan. Su za su jagorance su. Amma mata Allah ya ce ya tanade su, ya zube kawai ya aje su. Su ma mata mumine waɗanda suka mutu ba su yi aure ba, ce su kuma za a aura musu mazaje mumine waɗanda suka tafi Allah. Ai daɗi ne malam, amma fa wanda yake so ya samu daɗin sai ya dage, wanda ko baya so to sai kai sakaci. Ana ta yi kana cewa zafin addini kawai shi wai komai a dai sallah, ai sallah, sallah ka bi mu, mu arna ne mu, to ka kafirta mana. A'a, wallahi ƙaunar ka yake so, yake ku tsira tare. Wannan abin da ake faɗa so yake ku je ku more tare da kai da shi. Duk wanda ka je yana cewa ka gyara, ka gyara, ka gyara, wallahi yana ƙaunar ka, yana son ka, yana son ka. Rayuwar ba iya duniya yake son, kuma wannan ko bacci ka je ka zauna ka tuno shi, kuma kai masa addu'a, ce bawan Allah mutumin kirki, wallahi yana kaunata. Ce ba da haka ba zai dinga mun faɗa ba. Yana mun faɗa saboda me? Saboda rayuwa ta ta inganta. Allah ta'ala ya datar da mu. To dan haka wa utubihi mutashabiha, ana zuwa masa da shi wato mai kamanceceniya ne kayan marmarin, a wannan kamar yayi kama da kaza, amma sauyi ne da canji. Walahum fiha azwajun mutahhara. To kun ji Allah ya ce kuma sannan a ciki akwai azwajun, akwai mataye tsarkaka. Ba za ka ji tana kaki ba, ba za ka ji tana tari ba, ba za ka ganta da ɗan ɗungushen gashi ba. Ka san anan sai a ce a tafi Agadas. Eh, dan Najeriya ce Agadas zashi. Duk da kwanaki na ji wani kuma daga Nijar ɗin ya zo nan, ya zo ya auren kuma ya tafi da ita can. Na ce to gaji wani sauyi kuma Allah ya kawo mana. Eh, saboda haka sai ce shi sai mai gashi har garan ba sai fara komai ya ce ta cinye shi, ɗaya ta cinye gaba. A to amma ka zauna kana neman fara, yanzu nan ka nemi mai tarbiyya, ka nemi wadda za ku haɗa kai da ita domin ku samu ku tsallake ku shiga aljanna tare da kai da ita. Eh, wannan ake nema. Amma na kyalkyale banzar ka zo ga ta kawai tana da haske tana da kyau, amma ta gasa maka masifa da bala'i mala, sai dai ka fito kai ta yaƙi, to wannan bai da kyau. Eh, to akwai su Allah ya ce tsarkaka ne, ba jinin biki, ba jinin al'ada, babu haihuwa balle ai jego, duk waɗannan abubuwan babu su. Wa hum fiha khalidun, kuma duk wanda ya shiga ba zai fito ba. Ita daɗin aljanna kenan. In ka shiga ba za a yi maka irin ɗanɗana haukan nan ba. In ka shiga ka shiga, ba kai ba fito. Amma wuta ce ita, wasu idan aka kona su iya abin da suka aikata, to sai kuma a ɗauke su a fito da su a kai su gidan aljanna. Akwai waɗanda za a gaya ma'aikin Allah, ya Rasulullahi, akwai jama'arka suna nan a cikin wuta. Zai to yana ummati ummati, al'ummata al'ummata, ya zo cetonsu, ceto ga su. To mu so muke tun ranar farko da manzan Allah zai karɓi ceto, manzan Allah ya tafi da mu, ya shiga gaba ya ja mu ya jagorance mu a tafi alkausara mana, a je a sha tafkin nan nasa. To mu haka muke so. Amma ka bari har sai ka je tukunna an kai kurkuku na dan wani lokaci sannan ka fito ka tafi a wace trial bai yi ba, ai baka more ba wallahi. Eh, Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa muna da rabo. Na.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا
Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, la yastahi, Allah babu wani abin da yake hana shi jin kunya, an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, da ya buga misali da kwatankwacin abin da yake na sauro, wa ma fawqaha, ko kuma abin da yake sama da haka. Wato kafirai sun yi mamaki lokacin da Allah yake magana akan guda, kuma yazo yake magana akan abin nan gizo-gizo. Suna mamaki, to me za a ci da wannan misalin da ake wani buga mutane wani abun nan? Ce to inna Allah la yastahi, Allah baya jin kunya, an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha, ko dai Ubangiji ya buga misali da sauro ko kuma abin da yake sama da sauran. To me abin kunya? Halitta ta waye ba tasa bace? Mutum da Allah ya yi shi, kun ga shi ya ce wala kad karramna bani adam, Allah ya girmama dan adam, amma tare da hakan Allah yana so sai buga misalin da shi. To bai ga dama ya buga misali da mutum ba, bai ga dama ya buga misalin da mala'ika ba, bai ga dama ya buga misali da aljani ba, sai ya ɗauko ƙanƙanin abu wanda su ba san me amfaninsa ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san amfaninsa kuma ya san me shirya a kansa. To don haka Ubangiji babu abin da ya dame shi, wannan ƙanƙantar ba ta hana shi ya roka misali ko ya sanya wannan abin ya zamanto abin misali, kuma ko mummunansa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana iya sanya shi domin ya zamanto wannan abin misali. Sai ce fa amman ladina amanu, amma fa waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, lalle su sun san cewar wannan gaskiya ne daga ubangijinsu. Dan haka komai kankantar abin, komai girman abin, su masu imani karɓa suke yi, sun san cewa gaskiya ne daga ubangijinsu. Amma wa amman ladina kafaru, sai dai waɗanda kuma su suka kafirta, fa yaquluna, abin da suke cewa, ma za arada Allah bi hadha masala, ko me Allah yake nufi da wannan misalin ne? Su kullum mantawa suke. Idan suka kalli iyakansu a halittar da Ubangiji ya musu, da kyan fuskarsu, da kyan tsayuwarsu, da yadda suke motsawa, da yadda suke samo arziki, da yadda suke jin daɗin rayuwa, da yadda suke numfasawa, da yadda suke samun iska ta ko'ina tana shigo musu, su samu ruwa su sha, su bi hanyar dadda suke so, wannan kaɗai ai ya isa ya zama musu abin misali. Haka ne ko? Wannan kaɗai ya isa su gamsu cewar Ubangiji ta'ala ai ya isa ya dukkan komai. To amma shi kafiri, kamar yadda na ambata mana, wato bai da hankali, shi kawai sai dabara, sai wayo. To wannan wayon kuma ba kai shi ko ina. Mahaukaci mahaukaci ne, shirmansa kuma shirme ne. Don haka bai san abin da yake na daidai ba, kuma bai san abin da ya kamata ba. To shi kafiri tsayarsa kenan. Sai zo su dinga cewa ma za a rada Allah bi hada matsala, wai shin me Allah yake nufi da buga wannan misali ne? Yudillu bihi kathira, yana batar da yawa da shi, kuma wa yahdi bihi kathira, yana kuma shiryar da yawa, ai da hakan ne kuma. Amma wa ma yudillu bihi, ba wani yake batarwa da shi ba, illal fasiqin, sai dai mutanen da suke fasikai, waɗanda su kullun abin da suke tunani a za su saba Allah, caca, giya, luwaɗi, ƙarya, cin amana, yaudara, hassada, ƙeta, zalunci, mugunta, yi da mutane. Duk wannan mummunan abu ne. Waɗannan abubuwa ne da babu su da kyau. Za ka ga mutum yana kallon wani abu, a wannan ɗan kanganan abu ne, a'a, ya zauna yana zagin mai zina. To kai da baka zina kai kuma fa, to shi wannan abin da kake kai kuma me illarsa? Sai ka gane cewa shi ma saban Allah ne. To sai ka watsa, kowa ya daina, kowa ya sududa, kowa ya miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah, ya raba kansa da fasikanci. Na'am.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض.
Allazina yanquduna ahda Allah, su ne Allah ya ce waɗannan da suke warware alƙawarin Allah min ba'd mithaqihi, bayan alƙawarin da suka yi da shi, wa yaqta'una ma amara Allah bihi, Sannan suke yanke abin da Ubangiji musu umarni da shi an yi sala wanda za su sadar, wa yufsiduna fil ard, kuma sannan ya kasance suna barna a bayan ƙasa. Allah ce ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne masu hasara. Dan adam akwai alkawari mai ƙarfi tsakaninsa da Allah tabaraka wa ta'ala. Ya alkawari zai yi gaskiya, zai yi amana, zai bi Allah da gaskiya, zai bi almanzansa sallallahu alaihi wasallam, zai bi tafarkinsa, ba zai saba masa ba, ba zai guje shi ba, zai tsangwame shi ba. To amma da yawa sai suka yi watsi da wannan alkawarin daga baya, saboda me? Sun samu dama sun miƙe ƙafa. Ba ma shi kamar kafiri yana ganin yana ci ya sha, ya yi aure, ya hau gidan da yake so, ya shiga motar da yake so, kuma kullum duniya tana yi da shi. To shi sai yake ganin ma ina ai ruwa ta sha. Saboda haka ya kasa yabi Allah, ya watsar da waɗannan alƙawura. A ƙarshe ma magana sadar da zumunta duk suka zo suka tsintsinke, suka ƙi bin gaskiya. To ƙarshe suka zama to maɓarnata a cikin ƙasa. To wannan kuma ya ja musu hasara mai girman gaske. To ita kuma hasara, Bahaushe yana cewa idan ka yi hasara, to wannan hasara ko kana ƙoƙarin kaga ka tattaro wannan asara, to ba za ta yi tattaruwa gaba ɗaya ba. Kamar mutunci ne ko? Ya ce madara idan ya zube ba zai ɗagu ba, saboda ya gauraye da ƙasa. To kuma duk waɗannan abubuwan abubuwa ne da ba a samun su a kanti ko a cikin wata kasuwa da za a saya. To don haka sai mutum ya kiyaye mutuncinsa, ya kiyaye abin da zai kai shi zuwa ga hasara. Na'am.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Kaifa takfuruna billah, ta yaya za ku dinga kafircewa da Allah? Tambaya ce ta ban mamaki. Ya za ku dinga kafircewa da Allah wa kuntum amwatan, bayan da can rasa su ne ku, ai babu ku a duniya, da nan duk babu mu gaba ɗaya, haka ne ko? Amma yanzu fa ahyakum, Allah ce sai aka raya ku, aka haife ku, yanzu sai ga sa ga ku a duniya, Allah ya kawo ku bayan da can babu ku ɗin. Thumma yumitukum, sannan kuma daga baya, yanzu nan dukkaninmu masu jiran mutuwa ne, wata rana kuma Allah zai karɓi rayukanmu. Thumma ilaihi turja'un, Allah ce kuma sannan zuwa gare shi duk za a mayar da mu gabaki ɗaya. Duk wanda aka ɗauka can za a kai shi, zai je ya sadu da Allah. To ta yaya za ku kafirce da Allah wanda da can babu kai yasa aka haife ka? Sannan ba an haife ka kana rayuwa, kana ci daga arzikinsa, yanzu kuma ya ce to ba za ka sake mutuwa, kuma za a mai da kai wurinsa, kuma zai tashe ka a wurin nasa, kuma zai tuhume ka. Su daga cikin rashin hankalin kafirai suna mamaki, ya mutum zai mutu ya riɓe a cikin kabari, ƙasusuwansa sun yi fari, ya rididdige, yanzu babu shi, kuma sannan a ce wai ya tashi. Su wani abu yana ba su mamaki. To amma abin tambaya, da ƙera sabon abu da gyara shi, wanne ya fi sauƙi? Gyara ya fi sauƙi ko? To don haka kun ga kenan dan mutum ya mutu Allah ya tashe shi, wannan shi ya fi komai sauƙi, ya fi komai sauƙi a wajen Allah. Da can baka san kanka ba, baka san da kai ba, ga ai dan adam da tsaurin ido yake. Amma mutum ko rayuwar da yake, wallahi kadai ta isa. Kana yaro kai baka san da aka haife ka ba, ana baka ka ci ka sha, ana renanka, ana nuna maka rarrafe da tafiya ya komai, duk waɗannan abubuwan aka sassanya maka su. To yanzu dan Allah, bayan ka girma sai kuma tsaurin ido da tsaurin kai ka zo kana nuna wa Allah, Allah bai isa ba ko Allah ba zai iya yin kaza ba, alhali abin da ka samu kanka a ciki kuma ubangijin shi ya maka. To ta yaya za su dinga kafirci bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala shirya musu irin waɗannan rayuwa? Kun ga rayuwar farko, ga rayuwa ta biyu, ga tashin farko, ga tashi na biyu. Duk wannan tsarin Allah ne. Ko alkiyamar yanzu a nan da mutum zai mutu, ka zo kai ta masa magana, zai amsa maka? Ba zai amsa ma ba. Shi yasa fa yana kallon mala'ikun sun zo za su ɗauki ransu, amma mai Allah ya ce?
Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Kai da ka zo ka tsaya akan nasa ko kuka kewaye shi kuna ta la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba wanda ya isa ya hana ran ya fita. Duk taron ku ɗauko bindigogi, ku ɗauko takubba, ku ɗauko adduna, ku ce a nuna muku mala'ikan, ba ku za ku gan shi ba. Kuma gashi wannan mala'ikan ya fi kusa da shi a kanku, yana kusa da shi, lokaci kawai yake jira ya cika. Lokacin yana cika kawai shi kenan sai a zare wannan ran. Allah ya gama. To da za ku yin wani abu ku yi mana. Idan kun masa magana yana jin ku amma ba zai iya furta muku ba. Sannan an ɗauke shi an kai shi kabari, zai rayuwar wannan barzakhu, amma ina ba ku yi ku yi masa komai ba. Kuma a tashe shi a cikin wannan kabarin, a yi masa tambayoyi, sannan kuma ya ci gaba da rayuwar can cikin kabari, sannan kuma sai tashi ranar alkiyama. Nan kuma kun ga wata rayuwa kuma sabuwa da za a je a yi, ita ce ta zuwa gidan aljanna. Allah ya sa mu dace. Na'am.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya ce shi ne fa ya halicci duk wani abu gaba ɗaya a cikin ƙasa da muke gani gaba ɗaya kaf, kuma saboda mu ce don ku yayi wannan. Duk abin da ka gani Allah ya sanya a bayan ƙasar nan don mu Allah ya shi. To wannan bai isa mu gode wa Allah ba? Wannan bai isa mu ƙara imani da Allah ba? Wannan bai ishe mu mu ƙi yadda idan aka yi mana ta yin kafirci mu yadda mu kafirce ba? Wannan bai isa cewar da lokacin da za a yi sallah ya yi ka yunkura ka tafi ka je ka yi sallah ba? Wannan bai isa cewar ka zauna da ‘yan uwanka da jama'arka da dangi da makota lafiya ba? Wannan bai isa duk abin da Allah yake umarta ka ka yi na yi na bari da ya ce ka bari, wannan duk bai isa ba? Wannan duk ya isa. To amma sai kangara ta shigo, shedan ya rudi mutane ya hana su zauna lafiya. To dan haka shine wanda khalaqa lakum, ya halitta muku ma fil ardi jami'an, duk abin da kuke samu na alkhairi a doron ƙasa, to li ajalikum, domin ku Allah yayi, kai tantafa'u bihi fi hayatikum, domin ku amfana da shi a cikin rayuwarku, don wannan yayi. Ai ya tabbata cikin hadisi, ya ibn adam laqad khalaqta kulla shay, laqad khalaqtu kulla shay'in, ya ce ya kai dan adam, ni fa na halicci dukkan komai min ajalika, saboda kai, inji Allah. Ce dan kai na halicci duk wani abu da ka gani. Wa khalaqtuka min ajali, kai kuma na halicce ka saboda ni, dan haka bautawa Allah. Ga kuma Allah ya maka tanadi da shirin abin da kai kuma can gashi ka mora. Shi yasa sai ka mora a duniya ka kuma mora a lahira. Addu'ar ma'aikin Allah da sahabbansa, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah, a duniya ka ba mu mai kyau, a lahira Allah ka ba mu mai kyau. Shi yasa na gaya mana duk abin da zaka yi wallahi a duniya a ci da kai, ba wai ta hanyar sabon Allah ba. A duniya a ci da kai, lahira ma kuma a ci da kai. Ka rabu da wanda yake cewa ku ci a nan ma ci a can, idan ya sake ƙarshen ta cuya a duniya kuma ya ji lahira ma ya cuya. To gara ka tsaya a more da kai a nan ɗin, duk ba fitakar da ake yi domin ka samu rufin asiri a yi da kai. Kai dai ka guji bin kayan mutane da taɓa dukiyar mutane, ba ruwanka da wani. Amma duk wani mai arziki da ga ya arziki, Allah ne ba shi, kuma kai ma Allah zai baka. Ba wanda aka tsaga goshinsa wanda za a gane ga alama yanzu da aka haifo shi wannan shine mai goshin arziki, wancan ba shi da goshin arziki. A'a, da yawa mace za ta zo tana goya ɗa a bayanta, amma ba ta sani ba ashe shugaban ƙasa take goyawa. Yanzu shugaban ƙasar Nijar da yake shugabanci a yanzu, da can ya san zai shugaban ƙasa, mahaifiyar da ta haife shi ba ta san cewa zai shugaban ƙasa ba, ko ta sani? Mu namu shugaban ƙasar na Najeriya da yanzu yake shugabanci da wanda ya a lokacin soja, an gaya masa zai shugaban ƙasa ne? Sau nawa ya takara bai samu ba, ko? To a ƙarshe kuma Allah ya bashi.
To amma lokacin da ake dora shi a baya ya yi tumbuɗi, ya fitsare bayanta, ko a yi masa wanka, aka koya masa cin abinci, a koya masa da kai, duk ba a san me Allah ya shirya ba. Kaga har shaƙin malami malam ana a sheikh, amma a lokacin da ake wannan abubuwan da shi, a koya macin abinci, a goya shi, a rungume shi, a sa masa nono, ai ba a san shek ba ne ko? Amma kuma yanzu daga baya fa, akarmakallah, hayyakallah. Haka duniya ta sauya. Haka yanzu Dangoten nan da ake ji da shi a cikin masu kuɗin Afirka kaf gaba ɗaya ko? Lokacin da ake goya shi, an san zai zama abin da ya zama? Ba a sani ba. Allahu akbar. To Allah kenan, Allah kenan. To dukkan mu nan yanzu da muke cikin ƙwaryar masallacin nan, babu wanda ya san gobe waye shi. Yanzu aka wallahi ƙarfi mamaki, akwai shugaban ƙasa a cikin ku. A mamaki kuke? Wataƙila ma Hamza ne. Allah kuwa. In gani? Za ku yi mamaki yanzu ba minista a cikinku? Akwai minista. Wataƙila kar ku yi mamaki, bayan Ganduje ya tafi da shekara 8 sai a ce Lukman ne. Me abin mamaki? Ba mamaki. Nan ba kamar wasa kala rawi ya ce, wallahi ya ce in ba sa abu kuna zaune wata rana daga Kwankwasa ba wani zai zo muku gwamna. Kuma ta tabbata. Sai ga mai girma Kwankwasa ya zama gwamnan jihar Kano har biyu. To, kun gani? To wallahi ba mamaki. Kana ta ganin ka ba kowa ba. Ai yanzu nan ana ta shan wahala, a sa kwata a gaba. In an samu a ci, in ba a samu ba a ci haƙuri. Amma kuma ashe daɗin yana gaba. Sai ka ji ana cewa gaba ɗaya ya ce a lissafo masa duk ƙwariyar Sauna da Sabari gaba ɗaya, a kawo masa list ɗinsu duka. Saboda me? Watakila shi kuma ya tuna wannan karatun na yau. Allah zai masa baiwa yau, Allah ya masa baiwa ya ce wala duk ku lissafo musu. Ce kowane gida buhun shinkafa biyu da dubu ɗari ɗari. Ba zai iya ba? Ga ai Rano, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk azumin duniya ba, ku duba da Rano da Kibiya da Bunkure, gida-gida shinkafa turman atamfa 20,000. Duk azumi ba, wannan azumin ma an yi. Wallahi wannan azumin an yi. Akwai wani mutumi na amini na da yake Bunkure. Bare na jin ko bare wacan an yi rasuwa gidansa sai na je masa. Da na je masa ta'aziyya, wallahi labarin da yake ba mu kenan. Ya ce ai mutumin na Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce gaba ɗaya kusan duk gidajen garinsu sai da ya sa aka kirge su mala. Ya ce idan a gidan, tunda kun san tsarin gidajen karkara ba mutum ɗaya ba ne a ciki. In dai kana da aure, in dai kana da aure a gidan, to lissafi kana ciki. 20,000 buhun shinkafa. Ya ce suka yi gangami saboda sun san ta nan zai baro Rano ya zo ya wuce, suka tara hanya. Ashe labari ya je masa, sai zagaye bi ta wani wurin, suka ƙari tsayuwarsu wai saboda za su gode masa. Bai don su gode masa. To waye san AA na guda nawa ne a cikin nan? Ai sai Allah. Kuma in Allah ya da muna da su, insha Allah ta'ala, akwai Allah zai kyankyashe malamai a nan, Allah zai kyankyashe masu kuɗi a nan, Allah zai kyankyashe masu mulki a nan da izinin Allah. Wata rana duk wannan abubuwan da muke ta ji, wane yayi, wane yayi, wallahi za ku yi fiye da haka insha Allah. Amma ku dinga yarda da gaskiya, kuma ku bi Allah da gaskiya, za ku yi mamaki. Da yawa yawan masu kuɗi wahala suka sha a baya. Wani fa ya hadda ko yayi, shi yasa na ce bai san shi ma zai zama ba, hadda ko wallahi sun yi. Wani ya yi karan mota, motar ta fita a guje, ya biyo ta da gudu, ya cafka, saboda haka ya hau, ya ta rigima da shanu a bayan abin nan bodi, ya kwana akan tanki, ya kwana akan titi. Amma yau kuma gashi yana ofis, yana tashan sanyi mala, kuma sanyi sama da ƙasa, bai da matsala. To mu samu duniya, mu samu lahira. Allah bai hana mu nemi duniya ba. Akwai sun ce wai a guji duniya, gudun duniya ake yi. A'a, gudun rudinta ake. Rudinta kar ka bari ta rude ka, za ta kai ka da baro. Amma dai abin duk da ake samu na alkhairi na duniya, kar ka yi wasa, ayi da kai. Saboda haka mu ci a duniya, mu ci a lahira. Kun shirya ko? To Allah ya sa duk da mu za a yi. Amin. Saboda haka shine wanda duk halitta muku abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya. Thumma stawa ila sama, ya ce sannan kuma ya ɗaukaka a sama.
Ƙarfin ikonsa, saboda haka yana sama ya daidaita ga al'arshi. Fasawwahunna sab'a samawat, sannan kuma ya kasantar da waɗannan sama guda bakwai, ya cika halittar su cikakkiyar halitta wannan guda bakwai. Akwai sama ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, har zuwa abin da ya kai sama ta bakwai. Allah kenan. Sannan babu inda aka sa wani itace aka tokare don saboda kada saman ta faɗo, babu. Kuma duk a cikin kwana shida, wanda wannan kwana shidan ma kawai tsari ne na Ubangiji, domin shi al'amarinsa kunne fayakun. Idan yanzu gobe ya ce Aliyu kai mai arziki ne, wallahi kai arziki kenan har abada. Ko ba gobe wani ne kawai yanzu ya zo ya same ya ce Aliyu eh da Allah zo mana, da Allah zo ka kula mun da wannan abin, ashe hanyar arzikin kenan. Ko ya ce a shirya ka san ina zan tura kai, ce a America za ka tafi, ina da wani kamfani ni kawai kai ne yadda ka je ka kula mun da wannan kamfani, kawai ka kula da aikin wurin, shikenan. Ashe Aliyu dan America ne ba a sani ba. To haka abin yake. Wannan rayuwar ka yi gwagwarmaya a yi ta da kai, Allah zai datar da mu insha Allah. Don haka Allah ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim, shi a bisa dukkan wani abu da muka riga muka sani to iliminsa ya kewaye da wannan abun, Allah zai ba da labari. Don haka idan mun bi Allah da gaskiya mun yi abin da ya dace muka yi mai kyau, Allah zai ba mu labarin wannan abun. Idan kuma muka ƙi mu bi Allah da gaskiya muka saba masa, kana ganin ka ɓoye, ka shiga lungu, ka shiga ɗaki, baya ganin ka, a'a wallahi yana sana da kai. Aikan ma ya halice ka ya san zaka aikata, to me zaka ɓoye masa? Saboda haka abin da ake buƙata a nan tuba ga Allah. Ka san kana laifi ka tubar wa Allah. Ce Allah na tuba, Allah ba zan sake ba, Allah na bari. Allah duk wannan alkawari da kwadaitar da mu da kasa manzan ka yi mana, ya gaya mana aljannan nan, ya gaya mana jin daɗin rayuwa ta duniya ta lahira, to Allah ni dai na tuba, Allah ba zan ƙara ba, Allah kuma karɓi tuba na, Ubangiji kuma ka yafe min dukkanin wani abu da na aikata, Ubangiji ba zan sake ba. To ba za mu ɗora daga wannan ayar ba, saboda kuma wani labarin sabo Allah zai shiga dangane da halitta da zai yi na halifan da zai saka a bayan ƙasa, da ya gaya mala'iku, tunda kun san mala'iku da aljanu sun riga halittar ɗan adam, sai da aka samar da su sannan aka samar da mu. Amma kuma cikin ikon Ubangiji sai Allah ya kawo mu kuma sai muka ɗara su daraja da martaba. Wannan shine daɗin da muka samu. Amma kuma ga mala'iku ba sa saban Allah, mu fa an jima ma za a taɓa, haka ne? To Allah ya fi mana. A yawaita tuba ɗin nan, in Allah da Allah ta'ala zai karɓi tuban mu da izinin Allah. To dukkanin waɗannan ayoyi da muka karanta na bishara ne da albishir. To wannan albishir ɗin ya zama da cewar mun yi la'akari da su ta yanda za mu samu sabawa da abin da kafirai suka zo suka dangaye. Su sun cika ransu babu babbaka, kuma Allah ya ƙyale su ba dan kuma sai dan talala da Allah ya musu, shigo shigo ba zurfi. Amma kuma Allah ya musu kamun dankan da Allah zai musu, to danka ce wadda yake su ma ba su da hujjar da za su iya kare kansu, ƙarya suke yi. To kai kuma Allah ya taimake ka, duk abin da aka faɗa ɗin nan na albishirin da manzo Allah ya ce ka bi shi ka yi kaza, kullum yana faɗa mana yanzu kamar sallar ashan ɗin nan da nake mana magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba a Ramadana ba fa, tsayi wanda yake kafarsa har kumbura take, kumbura. Matarsa na Aisha uwar mu'mini sai da ta tausaya masa, ce ya Rasulullahi, kai da Allah ya gafarta wa, baka da laifi a gaba, baka da laifi a baya, ka kwanta ka huta mana kai baccin ka. Yace Aisha, afala akuna abdan shakura, ba zan zama to ba mai yawan godiya ga Allah ba? Yanzu Allah da duk ya halittar nan a duniya gaba ɗaya ya ce ni ne mai daraja ta ɗaya, ni bai zaba fa, ya fifita ni akan kowa, ba wanda ya sai hada ka faɗa da manzon Allah. Duk da annabanan da manzannin nan duk da Allah yi duk ya sha kansa gabaki ɗaya, amma kafarsa kumbura take. A shekarar da zai bar duniya, ku duba ku gani, a Ramadana kwana 10 yake killace kansa cikin masallaci ya itikafi, amma shekarar da zai bar duniya kwana 20 yayi. Ashe so ake a dage. Idan garanti ne manzo Allah shi yake da garanti, nawa ya ba aljanna a duniya? Ya kira sunan mutum nawa, wani dan aljanna, wani dan aljanna, wani dan aljanna. Ku duba ranar da ya zo ya ce akwai mutum 70,000 yake gaya mala'ikunsa za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala iqabi. Ko tuhumarsu ba za a yi ba, kawai da an zo za a ce kai wane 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 zo umari kuma kai ma taho, ku 70,000 kawai ku tafi aljanna ba tuhuma. Ku kashe yana zaune a wajen, Ya ce ya Rasulullahi, ya ce roƙa mun Allah ya rasu aikin Allah an zama cikinsu. Ya ce Ukasha ka shiga. Sai wani ya yunkuro ya ce ya Rasulullahi, ni ma gane. Ya ce Ukasha ya riga ka. To kai ma Ukasha Allah kai ka. Ba shi kenan ba. Eh to Ibrahim yana so dakta. To dakta, Allah ya saka aljanna. Ai dan muna so gaba ki ɗaya. In muka yi sa'a 70,000 ɗin nan, haba mala. Ai ba bala'i ko iya ƙwace idan ka je aka tare ka ana tuhumar ka. Wai mai ka riko ka kanka auna ta ɓaci. Amma fa kana tsaye za ka goni ya shigo ta VIP, ba wanda ya sai tare shi. Kuma aje da kayan nasa da komai a sa a jirgi kawai ya tashi. Mu ma irin wannan muke so, Allah kai mu aljanna.